Wannan dai ita ce sakatariyar Jibril Bala Yakubu da ke nan Gusau, wadda mafi yawanci ita ta ƙunshi kimanin kaso 75 daga cikin 100 na ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar Zamfara. Kuma kamar yadda ta bayyana, yau ce ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta soma yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2. Amma ga dukkan alamu wannan yajin aiki bai samu karɓuwa yadda ya kamata ga ma'aikatan ba. Kasancewar wasu daga cikin ma'aikatan sun zo aiki, an kuma same su a wuraren aikinsu daban-daban. Ko menene dalili?
Tsakani da Allah, ko da na fito ofis, saboda ƙarancin communication da na samu, saboda na shige gida da wuri, ban samu ana yajin aikin ba. To cikin iya Allah dai sai na tsinci kaina na fito domin in shaidi kaina kamar yadda na saba zuwa aiki a koda yaushe. To magana ta gaskiya, sanin kowa ne irin halin da ake ciki na zaman gidan ma dai ba daɗi yake da shi ba. Wannan shi ya bani dama na cewa inda na fito yana da nisa, ban samu na koma ba gaskiya. Ina jiran sai na ɗan kai wani lokaci sannan in samu dama in koma insha Allahu.
Ni wallahi ban ma san ana yajin aiki ba sai da na hito aiki, sai na ce an yajin aiki akai.
Da ka sani kana hitowa?
A ƙwarai ko na sani, domin a wani zama gidan. Tunda ko na zauna gidan bai da wani abun gani, ƙara in zauna cikin ina in zo nan ko ka ga wanga ka ga wanga. Ana samun sauƙi bisa ka zauna cikin gida ga yanayin rayuwa da ake ciki.
Amma ita NLC tana cewa wannan tana yi ne musamman don amfanin ku ku ma'aikata, wato muku haƙƙin.
To mun dai ba mu san amfanin ba. Dan an sha yi ba ɗaya ba biyu ba, ba mu ga wani amfanin cewa amfanin da ya ba na cewa ga abin da abin ganin naku na hakkin ku ma'aikata, ga abin da aka kwato muku. Ko faɗi kai ne ya kawo ni shi.
A wurin aiki yau duk da yajin aiki na gargaɗi da
Yajin aikin ai burga aiki ce, ai LNC ma ƙarya ta kai, don ba da gaske ta kai ba. Saboda su kan suka wa yaƙi, idan an ɗau abu an ba su shikenan, duk mai mutuwa ya mutu. Ba don Allah suka yi ba, don kansu suke yi. Ba suna yi don mutane ba ne, don kansu suke yi. Saboda haka mu ba ruwanmu da su. A babu ruwanmu da su. Don haka mu mun hito aiki, kuma in mutum ya ce ya zo mu mu gani muna wurin aiki, ba mu barin wurin aiki wallahi. To mi za mu ci muka bar wurin aiki, mi za mu ci? Saboda Allah, mi za mu ci muka bar wurin aiki? Wallahi mu muna wurin aiki.
Gaskiya abin da ya sa muka fito aiki saboda wasu dalilai, dalilan kuma su ne, akwai ayyukan da dole ne sai an hito duk yadda aka yajin aiki saboda taimakon al'umma ne. So wannan yana daga cikin abin da ya sa gaskiya muka hito. To ayyuka da wanda suke kamar na harkar gudanar da harkar ilimi da tsare-tsare da wasu abubuwa na gwamnati wanda yake dole ne sai an samu wasu waɗanda za su iya hitowa domin gudanar da su, ba zai yiwu ba a ce kowa ya zura hannu ya ce ya shiga yajin aiki.
Amma matsayinka na ma'aikaci, me ra'ayinka game da wannan yajin aiki?
To gaskiya yajin aiki kam, ka duba ka ga yanayin da ma'aikata suke ciki, musamman a wannan ƙarin mai da sauran wasu abubuwa na tsadar rayuwa, abu ne wanda yake ya kamata a duba ma su ma ma'aikata, a saurari ƙorafinsu domin a samu mahita, a gudu tare a tsira tare.